Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ungozoma. Wanda marubuciya Maman Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yara da suke can tsallaken da ba a nan yake ba, ganin ya doso hanyar hawa kwalta suka fara ɗaukar bokitin da suke siyar da awara ta da farantin kayan tallarsu suna kama hanyar gida. Hatta manyan maza na wurin ba don kar tashinsu ya zama laifi ba da tuntuni sun daɗe da cikawa rigarsu iska. Amma haka suka daure suka cije suke zaman jiran gawan shanu. Sai da ya je tsakiyar titin ya ja tunga ya tsaya don ya san yanzu ne motocin da suka lodo 'yan cin kasuwa za su fara zuwa. Allah sarki, talakawa yau za su ji a jikinsu. Don wallahi wannan sojan babu tausayi bare imani a tare da shi. Yo wannan abin da yake ai laya ne da sata ko fashi da makami. Kawai don Allah ya baka aikin soja sai ya zamana kana zaluntar mutane ko tsoron Allah baya yi. Wani da suke zaune daga can bishiya ya faɗa cikin raɗa-raɗa. Kai ma dai ka faɗa. Dama maganar imani ma ai babu ita. Tunda ko a gangare idan ya tare mutane kar ka ga yadda yake karɓar kuɗaɗe kuma mutane babu yanda suka iya. Ai wallahi wannan shi samun sojan nashi ma bai zame wa mutane kariya ba. Ya zame musu masifa. Ɗayan ma ya faɗa cikin raɗa-raɗa, ba su san cewa duk abin da suke faɗa Tajin yana jin su ba. Don kunne gare shi akwai jin magana kamar mai kunnen maciji. Ku zo nan. Ya faɗa a gadarance ko kallon inda suke bai yi ba. Kafin ya rufe bakinsa matasan sun taso suna karkarwa suka zo gabansa suka durƙusa. Umarni ya musu da su kwanta a kan kwalta ta rubda ciki. Haka suka kwanta daga can gefe, ga zafin rana amma babu yanda suka iya. Motoci sun fara zuwa, Taji ya fara dakatar da su yana daga tsakiyar kwaltar. Tun da ya fara dakatar da motocin babu wacce ya kula. Babu wacce ya kula ko da direbanta ne. Haka ya tara su wata wata bayan wata tamkar wanda aka samu go-slow. Motocin sun taru kamar 30 daga gabas inda hanyar garin Ɓaɓura da ake zuwa cin kasuwar. Daga yamma kuma motoci biyar ne ya tara sai wani shan ƙamshi yake. A hannun wani ɗan Fulani ya karɓi wata sanda ya tiƙe ta a hannu ɗaya, ɗayan hannun kuma dorinarsa ce. Haka ya shiga bin motocin nan ɗaya bayan ɗaya, gaba ɗaya kwaltar ta hargitse saboda yanayin yadda ake tare direbobin. Haka ya shiga ba da umarni akan 'yan cikin motar farko su fito. Haka suka fito sai da ya yi musu kakaf da kuɗaɗe da abubuwan da suka siyo ya ce mai motar ya gangara gefe guda don ba yanzu zai ba su damar tafiya ba. Ana ta masa magiya yana dakatar da mutane. A haka ya shiga bin motocin ɗaya bayan ɗaya yana karɓe musu sai ka ce wani ɗan sane ko kasurgumin ɓarawon ƙwace. Babu musu haka suka shiga ba shi abin da ya buƙata. Musamman da yake mutanen karkara ne dama suna tsoron ta mutu balle ta yi rai. Duk motar da aka gama da ita sai ta koma gefe, ga kuma ledar bibarsa da ya fito da ita yana zuba kuɗaɗe a ciki. Motocin da suke gabas yake yi wa aikin, don haka ya ba yamma baya. Kamar daga sama wata mota mai cike da sojoji riƙe da manyan bindigu ta yi wa wajen tsinke. Da yake ta fito ne daga yamma sai ya zamana Taji bai ma san wainar da ake toyawa ba. Illa iyaka jama'a suna son ganin mai zai faru. Tunda dai su ba su san Taji ba soja ba ne. Babu wanda ya san sojan bogi ne. Daga can ƙasa suka lallaɓa suka yi fakin ɗin motar. Dama wani tsoho da ya wuce a amalanken shanu ya ga abin da yake faruwa. To bayan ya yi gaba can da nisa ya haɗu da sojojin nan sun ajiye motarsu a gefe suna tsaitsaye. Har zai gifta sai ya ji wani daga cikinsu ya masa sannu, haka ya amsa. Yana ta gaishe da su. Ɗan uwanku sai shi kaɗai yake aikin nan, motoci sun kusa 50 amma shi kaɗai. Ni ban sani ba ko kuɗin haraji ne ake karɓa ko kuwa gwamnati ce ta sanya ake karɓa har da kayan masarufi idan mutum ya siyo a kasuwa. Tsohon nan ya faɗa yana ɗan jin tsoron abin da zai biyo baya. Shiru suka yi, wani daga cikinsu ya nemi ƙarin bayani, nan dattijon ya faɗi abin da ya gani. Babu ɓata lokaci suka shiga motar tasu don zuwa su ga abin da yake faruwa. Taji sai amsar kuɗaɗe yake yana sakawa a cikin bibaran nan nashi fari ƙal, ganin kuɗaɗe kamar jamfa a Jos. Kai, ana tsoron mu ni da iya, in ji ɗiyar mayya. Duk da tsoron soja ake bayar da kuɗin.
Ake bayar da kuɗin nan, da a ce babu kayan sojojin nan, ina jin sai an kai ruwa rana, kai wani ko ana ha maza ha mata ba zai bayar ba. Amma yanzu ga shi a ɓagas ina amsar kuɗaɗe na. Ni ai gaba ta kai ni gobarar titi. Taji ya faɗa a zuciyarsa. Yaro, ka yi haƙuri. Wallahi ba ni da kuɗi. Yau kasuwar da na je babu ciniki, dama kayan miya nake siyarwa. To ban yi ciniki ba yau. Wannan kaɗai ya rage mini. Kuɗin mota ma wani ne ya biya mini. Cewar wani dattijo da Taji ya zo kansa yana so ya kawo kuɗin. Kai tsoho, ni za ka raina wa wayo? Ka ɓoye kuɗin amma kana kiran babu? To Allah ya raba mu da babu. Ai na fi kowa, a da nake barin bin diddigi. A da da nake barin bindigata a gida, da ina fitowa da ita ko musu babu mai mini, bare kuma idan aka ga na harbe mutum ya faɗi babu rai a jikinsa. Tun bai kai ƙarshen maganar ba jikin dattijon yake karkarwa, don ya fito da shi ne yana tsaye a gaban shi. Ka yi haƙuri, wallahi babu. Iya wannan ne, ban ɓoye komai ba. Ya faɗa yana ɗago can aljihun canjin da yake hannunsa wanda duk tarkace ne, su ₦20, 10, 5 ko 50 babu a ciki, wasu ma duk sun ɗan yage. A fusace Taji ya ɗaga dorinar hannunsa ya daki hannayen dattijon da yake miƙo masa kuɗin da mugun ƙarfi. Da sauri dattijon ya janye hannayen saboda azaba ya saki kuka. Duk abin nan da ake, sojojin nan da suka firfito daga motarsu suna tsaye daga bayan Taju, dab da shi kuwa. Sun yi layi kowa ya ɗaga bindigarsa. Mutanen wurin duk sun ruɗe da ganin bataliyar sojojin, don suna ganin gaba ɗaya ma kashe su za a yi, don sun ɗauka su mahaɗin Tajun ne. Taji da ya ba da baya bai ma san wainar da ake toyawa ba, don har suka faka motarsu a can gefe suka fito duk bai sani ba. Don haka ya ɗaga dorina a karo na biyu ya sakarwa dattijon a gadon baya yana cewa, za ka fito da kuɗin ne ka bayar kamar yadda kowa ya bayar ko sai na maka illa? Kai wa ka fi? Ka fi kowa ne? Kowa ya bayar sai kai ne uban maƙo? To gwara ma ka sani daga yau na daina tare motoci a gangare. Can mahaɗar hanya, a nan kan kwalta zan ke tarewa ina karɓar kuɗin. Saboda na lura ba kowane motoci ba ne suke bi ta lungu. Wasu daga kan kwalta suke wucewa. Idan na tsaya kuwa a nan, duk motar da za ta wuce ta nan a kan idanuna za ta fice. Dole kowa ya biya kuɗin nan, wanda baya bayarwa gidan gwamnati ma zan tara mutane in tafi da su. Ko kuma in tara bataliyar sojoji su yi ruwan wuta. Don Allah ka yi haƙuri, zan je gida in siyar da dabbobi yanzun in zo in biya kuɗin. Aikin banza, shafa lalle a mazaunai. To ai ta kwana gidan sauƙi, ba sai ka siyar ba. Ka kawo dabbobin kawai ka fanshi kanka da su. Ya faɗa a fili, a ransa kuma yana jin daɗi don har ya hango yadda zai ke sama da faɗi da dabbobin mutane. Don shi bai ma taɓa yin tunanin ya ke karɓa har da dabbobi ba. Ikon Allah! Da tun daɗewa nake karɓar dabbobi da yanzun na haɗa garke guda. Ya faɗa a ransa yana hango irin dukiyar da zai mallaka. Wani shu'umin murmushi ya saki jin an dafa kafaɗar shi daga baya. Sai ransa ya dugunzuma wajen ɓaci. Don yana ganin abin ya kai raini a ce yana soja da kowa yake shayin kallon kayan kakin jikin shi, amma har wani ya kai hannu ya taɓa. Bayan ya san hatta abokansa yanzu ko fuskar zuwa kusa da shi baya ba su. Shiru ya yi yana ƙiyasta irin tozarcin da zai yi wa ko ma waye wanda ya dafa bayansa, don ma kar ya ja masa raini a bainar jama'a. Dole ne ma ya tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Dafa kafaɗar tasa aka yi a karo na biyu, wannan karon ba iya dafawa ba aka yi, har da ɗan buga kafaɗar. Bugawar da aka yi shi ne abin da ya fi ƙona wa Taji rai. Don haka ya damƙe dorinar hannunsa da mugun ƙarfi. Yana ƙiyasta irin yadda zai shammaci ko ma waye wanda ya dafa shi har yake buga masa kafaɗa. Zabga masa ita zai yi a wuya ma kuwa. Kafin daga bisani ya ci gaba da dukansa har sai ya kwantar da shi yadda gaba ko sawun takalmin shi ba zai taki taɓawa ba, bare har hannun shi ya taɓa kafaɗarsa yana matsayin soja. Kowa yana kallon abin da yake faruwa, Taji kuwa ƙoƙari haƙuri ya saka ya danne haƙori ya saka ya danne leɓɓansa na ƙasa ya rintse idanunsa. Babu zato babu tsammani ya wani irin juyi kamar waina a tanda. Wanda juyowar tashi ya yi ta ne da sakarwa wanda ya dafa shi dorinar a wuya. Yana wani irin hucin nuna shi ma ai shi ne. Ya buɗe idanunsa.
Amma ganin soja tsaye a bayansu wanda da alama shi ya sakarwa dorinar nan a wuya. Ga kuma wasu tarin sojoji a layi. Da sauri ya mayar da idanun ya rintse. Dan ya san gizo idanunsa yake masa amma ba zahiri ba ne. Kansa ya girgiza da ƙarfi ya ƙara buɗe idanun. Wannan karon har da zaro su ya yi, amma dai sai ya ga wani ƙaton sojan mai ƙaton tumbi tsaye da ƙatuwar bindiga, fuskar nan kamar bai taɓa sanin yadda ake yin dariya ba. Ga shi baƙi ƙirin da shi, idanunsa jajaye. Ga sauran ma da suka yi layi kowa da bindiga. Sannan kowa rai a haɗe tamkar an aiko musu da mutuwar ahalinsu a lokaci guda. Mutanen wurin kowa kallon ikon Allah yake yi, sun kasa gane dalilin da ya sa Taju tsoro ya bayyana ƙarara a fuskarsa. Duk da a sojoji ma akwai manya akwai kuma ƙanana, wato wani ya fi wani matsayi. Kuma mai matsayi zai iya ladabtar da wanda yake ƙaramin matsayi tunda shugaba yake a wajensa, amma kuma yanayin tsoron da Taju ya nuna abin ya kasa misaltuwa ko fasaltuwa. Kafin ka ce kwabo fitsari ne ya shiga ambaliya a cinyoyin Taju. Fitsarin yana ta biyo ƙafafunsa, ga wando ma ya samu nasa rabon. Sai dai abin mamakin fitsarin ya kasa ƙarewa, kawai zubowa yake. Da yake lokacin da ya juyo ɗin bayan dukan da ya sakarwa sojan a wuya, hannunsa ya taɓa jikin sojan don niyyarsa ya riƙe wanda ya taɓa masa kafaɗar ya yi ta jibga. Don haka da ya ga soja ne ma sai mutuwar da gaba ɗaya jikinsa ya yi, sai ya kasa samun ƙwarin gwiwar ɗauke hannunsa. Ya rab Taju ya zube a wajen sumamme saboda tsabar razana. Dorinarsa ta faɗi gefe guda, ga sandarsa ta ledar kuɗin. Su ma sun yi nasu wajen. Taku ɗaya sojan nan da Taju ya daka ya yi bayan ya miƙa wa ɗaya daga cikinsu bindigarsa a riƙe masa. Ya tare tare da karanta sunan da yake jikin uniform ɗin Tajun, a take ya ga sunan abokinsa ne Murtala, wanda aka sace kayan a wajen wanki da guga. Hannu kawai ya saka ya damƙo wuyan rigar Taju, da hannu ɗaya ya ɗaga Taju sama. Sai ga Taju yana reto tamkar an rataye jemage. Kan nan nasa ya langwaɓe ya yi gefe ɗaya don ko numfashi ba ya yi saboda suman da ya yi. Ɗayan hannun ya sanya ya zuba masa kyawawan maruka guda huɗu. Sai ga Taju ya fara ɗan buɗe idanun. Sai kuma ya mayar ya rufe. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.